Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Tura ta kai bango, in ji ma'aikatan Najeriya da har yanzu ba su karɓi albashin watan Janairu ba. Gwamnan jihar Katsina ya kira ga jama'arsa su tallafa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindigar da suka addabi sassan jihar. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Senegal ya bayyana gaban jama'a karon farko tun bayan sanar da ɗage zaɓe. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 12 ga watan Fabrairu, shekara ta 2024. Kanun labaru kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Hafsat B. Baba. Ma'aikatan gwamnatin tarayya a Najeriya sun caccaki gwamnatin ƙasar ne ta rashin biyan su albashin watan Janairu da ya gabata kafin zuwan cutar corona, lokacin da ma'aikatar ke zaune a gida. Ofishin Akanta Janar na ƙasar ya ce jan ƙafa wajen biyan albashin ya samo asali ne sakamakon rashin kammala aikin tattara bayanan ma'aikata a kan lokacin da ake yi duk wata. Sanarwar ta buƙaci ma'aikata da su yi wa gwamnatin uzuri da ta ƙara haƙuri, tana mai cewa nan da kowane lokaci za su sami albashin nasu. Ba shakka wannan mataki na gwamnatin zai zama ƙarin tashin hankali ne da kuma tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke kokawa da ita tun bayan da gwamnatin ta yanke shawarar cire tallafin man fetur. Gwamnan jihar Katsina ya yi kira ga jama'ar su tallafa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindigar da suka addabi sassan jihar. Gwamnan Umaru Dikko Radda ya ce akwai buƙatar musamman matasa su haɗa kansu domin tallafa wa jami'an tsaro wajen aikin kawar da matsalar tsaron. A hirarsa da manema labarai, gwamnan ya kuma musanta rahotannin da ke cewa gwamnatinsa ta gaza kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan jihar. Gwamnan ya ce tun bayan da ya karɓi gwamnatinsa ta samu nasara sosai a yankin da yaƙi da 'yan bindigar. A cewarsa, ta taimaka wajen daƙile hare-haren 'yan bindigar. Ya ce mutumin Jibiya da mutumin Batsari da na Kankara da na Ɗan Musa da na Sabuwa da na Faskari da na Dandume sun san cewa an samu sauƙi a matsalar tsaron da muke fuskanta a jihar Katsina. Kuna sauraron labaran ne daga nan Dala 360. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360 da kuma Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar mu 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, a jawabinsa na farko ga 'yan ƙasar tun bayan ɗaukar matakin ɗage zaɓe, ya jaddada buƙatar tabbatuwar tsaro da haɗin kai tsakanin al'umma a matsayin abin da ya sanya a gaba. Macky Sall yayin ganawa da manema labarai ya ce son zuciya ne kawai ya hana 'yan adawa ganin mummunar halin da ƙasar ke ciki, shi yasa suke tunzura al'umma da sunan neman 'yancin kai. Ya ce ko da tarihinsa ya nuna cewa shi mutum ne ɗan kishin demokuraɗiyya da ƙaunar zaman lafiya, amma wannan ba zai hana shi yanke hukuncin da ya ga shi ne daidai da ƙasar don kawai kada 'yan adawa su soke shi ba. Ya ce halin da yammacin Afirka ke ciki na rashin tsaro na cikin dalilan da suka sa yake ganin bai kamata ya kawo ƙarshen mulkinsa a yanzu ba. Jawabin shugaban na zuwa ne bayan sanarwar mutuwar mutane biyu a ci gaba da arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma jama'ar da ke zanga-zanga da matakin ɗage zaɓe. Masu sanya idanu akan yanayin ƙasar da kuma 'yan ƙungiyoyin fararen hula na ganin matakin na Macky Sall kuskure ne da zai iya jefa ƙasar cikin gagarumin haɗari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar kaɗan daga cikin labaran da kuka saurara. Da farko kun ji cewa tura ta kai bango, in ji ma'aikatan Najeriya da har yanzu ba su karɓi albashin watan Janairu ba. Sannan kuma kun ji cewa gwamnan jihar Katsina ya yi kira ga jama'ar jihar su tallafa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindigan da suka addabi sassan jihar. Daga ƙarshe kun ji cewa shugaban ƙasar Senegal ya bayyana gaban jama'a karon farko tun bayan sanar da ɗage zaɓe.
Karin maganar mu a yau ke cewa sammakon zuwa fada baya mai da bafade sarki. A madadin sashen labarai da al'amura na yau da kullun Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Hafsat B Baba nake ce da masu sauraro ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha Abubakar.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.